Turƙash, yau ake cewa gasar kyau ta matan Kannywood. A yanzu nan muka samu wani kyakkyawan labari akan abubuwan da suke faruwa da wannan babbar jaruma da kuke gani kamar haka, wacce ake wa laƙabi da Maryam Yahaya, inda take nema ta ɗauko wa kanta wato Dalaba Gammo. Wasu da yawa sun tabbatar da cewa Maryam Yahaya tana ɗaya daga cikin jaruman da suke da matuƙar farin jini a cikin masana'antar Kannywood, wasu kuma da yawa ba su tabbatar da haka ba, musamman ma akan yanayin abubuwan da suke yawo a tsakaninsu. Maryam Yahaya ɗaya ce daga cikin manya-manyan jaruman Kannywood, kuma ɗaya ce daga cikin jaruman da suke matuƙar tashe kuma ake matuƙar ji da su a wannan lokacin kuma a wannan zamanin. Haka ne yasa wasu da yawa suke ta ɗaukata a matsayin wato tauraruwa wacce wato haskenta ba zai taɓa dishashewa ba. Sai dai idan muka karkata zuwa wannan babbar jaruma da kuke gani ta gefenta, wacce aka fi sani da Aisha wato Izzar So. Inda Aisha Izzar So ita ma ta taka rawar gani ta wasu ɓangarurruka daban-daban, musamman ma akan al'amuran yau da kullum, domin wasu da yawa su ma sun fara zargin ta akan cewa ta ya za a yi daga shigo ta wannan masana'anta ta shirya fina-finai ta wuce wa'insu matan da suka daɗe a ciki, kuma matan da suka daɗe suna yi mata bauta kuma suna yi mata wahala wato, amma kuma a yanzu daga shigowar ta, dududu shigowar ta bai wuce shekara 2 zuwa shekara 2.5 ba, amma ta yi sunan da tsofaffin jarumai ba su yi ba. Zargi ne ake ta yi akan jarumai guda biyu, wato Maryam Yahaya da kuma Aisha Izzar So, musamman ma akan saurin ɗaukakar su da kuma saurin samun sunansu a cikin ƙanƙanin lokaci, a lokacin da ba a shirya ba kuma a lokacin da ba a taɓa zata ba. Wasu da yawa suna ta zargin cewa wato abun kunya ne ga wato Aisha Izzar So, domin mutane da yawa sun fara mamakin cewa babu ta yadda za a yi daga shigowarta masana'antar shirya fina-finai ta fara yin samun suna kuma ta fara samun ɗaukaka a cikin ƙanƙanin lokaci. Tabbas akwai ayar tambaya kuma akwai alamar tambaya a kanta. Sannan bugu da ƙari, ita ma Maryam Yahaya, inda mutane da yawa suka fara zargin cewa akwai ayar tambaya kuma akwai alamar tambaya a kanta, domin ita kanta daga shigowarta ta samu suna tun daga fim ɗinta wanda ta yi wato mai suna Mariya. Fim ɗin Mariya tabbas ya ɗaga Maryam Yahaya kuma inda ya kai ta matakin ƙololi, inda wasu da yawa suka fara ɗaukata wato mace mai girman kai kuma mace mai jiji da kai. Sai dai manema labarai da yawa sun samu damar tattaunawa da Maryam Yahaya da kuma ita kanta Aisha Izzar So ɗin. Inda wasu da yawa suka tambayi Maryam Yahaya shin me yasa mutane da yawa suke so su yi mu'amala da ita amma ba ta so ta yi da su, musamman ma akan abubuwan da suke gudana a tsakanin wato rayuwa ta yau da kullum. Maryam Yahaya ta ƙara da cewa ita fa ba komai ne yasa wato ba ta saurara wato wasu mutanen ba, ba ta saurara su ne saboda idan ta ce za ta dinga biye wa mutane wato komai zai iya da malmale mata. Kuma mutane da sun ƙara kira kan cewa ta ya za a ce Maryam Yahaya da aka tambaye ta namba waya ba za ta bayar ba? Ya kamata a ce ko wani sabon layi ne ta siya ta ajiye, wanda ya zamana cewa duk wanda ya kira ta ta san da cewa ɗaya ne daga cikin fans ɗinta ya kira ta. Sai dai ta ce ba za ta taɓa ɗaukar layi wato special layin ta ta bayar ba, kuma ba za ta siya sabon layi ta dinga baiwa al'umma ba. Kuma ta ce ba za ta dinga baiwa wato al'ummar ta lokacinsu ba. Wannan abu ya yi matuƙar ƙona wato masoyan Maryam Yahaya wato rai. Ita kanta Aisha Izzar So, mutane da yawa sun fara kuka da abubuwan da take yi, musamman ma akan rayuwarta ta yau da kullum. Sai dai kafin nan, ina mutanen da suke so su mu buɗe musu sababbin YouTube channel? Ina sababbin mawaƙa waɗanda suke so a buɗe musu sabon YouTube channel domin su ma su dinga ɗora harkokinsu na yau da kullum? Sannan ina sababbin waɗanda suke sha'awa za a tallata musu hajojinsu na yau da kullum? Sannan kuma ina waɗanda suke so za a yi musu waƙa ta gidan biki ko ta soyayya ko kuma ta wani abu makamancin haka? Ku sani cewa za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp domin mu tallata muku hajar ku ko kuma mu buɗe muku sabon YouTube channel domin kuma ku yi suna a san ku a faɗin duniya. A gurguje bari mu dawo ainihin abin da ya ajiye mu. Sai dai ba mu da cikakken lokacin da za mu yi muku bayani a cikin ƙanƙanin lokaci, sai dai mu ce ku ci gaba da bibiyar mu, ku yi subscribing, kana ku danna ƙararrawa domin samun sirrikan dukkanin wasu jaruman Kannywood mata da maza.